Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiya, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Tabbas masu sauraro, yau ma kamar kullum ɗauke muke da bayanai akan gasar La Liga da gasar Premier League da kuma batutuwan da suka shafi cinikayyar 'yan wasa. A ɓangaren gasar Premier League, za mu duba wani rahoto da ke bayyana cewa za a iya yin musayar 'yan wasa tsakanin ƙungiyar Chelsea da kuma ƙungiyar Manchester United. Shin wa'innan 'yan wasa ne? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Yayin da ƙungiyar Arsenal ta ware jerin wasu 'yan wasan da za ta rabu da su bayan zuwan ɗan wasa Noni Madueke domin tattara kuɗi. Shin wa'innan 'yan wasa ne? Da kuma batu akan cakwakiyar da take karewa tsakanin ƙungiyar Liverpool da kuma ɗan wasa Luis Diaz bayan da ƙungiyar Bayern Munich ta kutso kai, da kuma rahoto akan kalaman tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United wanda a taƙaice yake nuna cewa idan ɗan wasa Marcus Rashford ya koma ƙungiyar Barcelona, tabbas ci baya ne. A gasar La Liga kuma za mu duba akan wasu rahotanni na Barcelona, musamman da suka shafi ɗan wasa Jules Kounde da kuma ɗan wasa Ferran Torres, da kuma kalaman da ɗan wasa Gerard Martin yayi akan wasan da ƙungiyar Inter Milan ta yi waje da su a gasar cin kofin zakarun Turai. A ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, za mu kalli rahoto akan Real Madrid za ta dakatar da tattauna da take na tsawaita kontragin ɗan wasa Vinicius Junior. Shin ko me dalili? Ku biyo mu a cikin labaran namu domin sanin dalili. Da kuma batun zuwan ɗan wasa Ibrahima Konate zuwa ƙungiyar Real Madrid, da kuma batu akan tiyatar da aka yi ma ɗan wasa Jude Bellingham, da kuma adadin lokacin da zai ɗauka kafin ya dawo fagen wasa. Shin wani lokaci wannan ɗan wasan zai bata yana jinya? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Yayin da kuma za ku ji mu ɗauke da rahoto da ya bayyana bayan zuwan ɗan wasa Alvaro Carreras, ƙungiyar Real Madrid ta ce dole ne za ta sayar da ɗan wasa Ferland Mendy ko ɗan wasa Fran Garcia. Domin sanin wani ɗan wasa ne ƙungiyar za ta sayar, ku biyo mu a cikin labaran namu. Masu sauraro, ba tare da mun ɓata muku wani lokaci ba, yanzu za mu tsunduma a cikin labaran namu. Amma idan wani ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Ba tare da ɓata lokaci ba, anan za ku ji cewar akwai yiwuwar musayar 'yan wasa tsakanin ɗan wasa Nicolas Jackson na ƙungiyar Chelsea da kuma ɗan wasa Alejandro Garnacho na ƙungiyar Manchester United a wannan bazarar, yayin da ƙungiyar biyu ke neman ƙara siyar da 'yan wasan su. Ƙungiyar Manchester United ta mayar da hankali kan ɗan wasan Nicolas Jackson don ƙara ƙarfin ƙungiyarta, yayin da ƙungiyar Chelsea ta yaba da ƙwarewar ɗan wasan Alejandro Garnacho kuma tana sha'awar siyan matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina. Ko da yake ba a yi tayi ba, amma komai na iya faruwa, musamman idan za a iya siyan ɗan wasan Jackson a farashi mai rahusa saboda rarar 'yan wasan gaba da ƙungiyar Chelsea take da su. A ɗayan ɓangaren kuma, ɗan wasan Garnacho ya nuna sha'awarsa ta barin ƙungiyar Manchester United, kuma a halin yanzu yana atisaye a wajen ƙungiyar farko. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina yana son ci gaba zama a gasar Premier League ko kuma ya koma wata babbar ƙungiyar Turai bayan ya ƙi amincewa da koma gasar Saudi Arabia. Kimar da ƙungiyar Manchester United ta yi ma ɗan wasan na euro miliyan 60 ya hana masu zawarcin sa da su ɗauke shi, amma ƙara darajar sana iya sauƙaƙa yarjejeniyar. Ƙungiyoyin biyu za su iya siyar da 'yan wasan kai tsaye, amma yarjejeniyar musayin na iya ganin duk wata yarjejeniyar biyun sun samu nasara. Sauran ƙungiyoyin da suka hada da ƙungiyar Aston Villa, ƙungiyar Tottenham, su ma suna sa ido sosai kan lamarin. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar West Ham United na sha'awar siyan ɗan wasa Jack Grealish, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An jira ɗan wasan na ƙungiyar Manchester City cikin tawagar ƙungiyar da ta buga gasar cin kofin duniya na FIFA dai. Ƙungiyar West Ham United sun tuntuɓi ƙungiyar City don tambaya game da ɗan wasan mai shekaru 29, tare da ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar Aston Villa da kuma ƙungiyar AC Milan su ma suna sha'awar ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Napoli ta ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar Galatasaray ta yi mata na siyan ɗan wasa Victor Osimhen, tayin wanda ya kai kusan fam miliyan 60 bai cimma burin ƙungiyar ta ƙasar Italiya ba, inda ƙungiyar ta Turkey ke son biyan kuɗin a kashi 5. Ƙungiyar Napoli tana son adadin kuɗi kusan euro miliyan 65, kuma kawai suna son ƙulla yarjejeniyar ne akan biyan kuɗi kashi 2. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Juventus ta ƙara tayin ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Jadon Sancho zuwa fam miliyan 15 a ƙoƙarinta na siyan ɗan wasan mai shekaru 25. Sabon tayin ya ɗanyi kusa da farashin euro miliyan 25 da ƙungiyar Manchester United ke nema akan ɗan wasan. Sancho ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar Juventus, kuma yana jiran kulob ɗin na ƙasar Italiya ya kammala yarjejeniyar. Ɗan wasan ya shafa kakar bara a matsayin aro a ƙungiyar Chelsea, kuma farashin ya yi ƙasa sosai daga kusan farashin sama da euro miliyan 70 da aka saye shi daga ƙungiyar Borussia Dortmund a shekarar 2021. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Noni Madueke ya rattaba hannu akan kwantaragensa da ƙungiyar Arsenal a hukumance, inda zai ci gaba da zama ƙungiyar har zuwa watan Yunin shekarar 2030, in ji Fabrizio Romano. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila ya koma ƙungiyar Arsenal ne akan kuɗi fan miliyan 52, inda ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da ƙungiyar ta Arsenal ta siya a bazara. Madueke ya kammala gwajin lafiyarsa a farkon makon nan, kuma ya zaɓi barin ƙungiyar Chelsea daga gasar cin kofin duniya na FIFA da wuri don kammala tafiyar tasa zuwa ƙungiyar Arsenal. Ana sa ran sanarwa a hukumance nan ba da jimawa ba. Dan wasan na gaba zai kawo saurin gudu, hazaƙa da zurfin kai hari ga tawagar koci Mikel Arteta, yayin da ƙungiyar Arsenal ke ci gaba da ƙarfafa ƙungiyar ta gabanin sabuwar kakar wasa ta Premier League da za a fara. A nan kuma za ku ji cewa kimanin kwanaki 10 da suka wuce, daraktan wasanni na ƙungiyar Arsenal Andrea Berta ya tattauna a wayar tarho da ɗan wasan ƙungiyar AC Milan.
Rafael, a cewar jaridar Foot Mercato. Dan wasan gaban na gefen yana cikin jerin sunayen 'yan wasan da ƙungiyar Arsenal ke so, amma a halin yanzu ba shine babban burinsu ba. Kulob ɗin yana ci gaba da binciken zaɓuɓɓuka da yawa kafin yanke shawara ta ƙarshe kan ɗan wasan da ya kamata su ɗauka bayan sun ɗauki ɗan wasa Noni Madueke. A kakar wasan da ta wuce, Rafael ya zira ƙwallaye 13 kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye 12 a wasanni 59 da ya buga. A cewar jaridar Tribuna.com, darajar ɗan wasan Rafael ita ce euro miliyan 75, yayin da albashinsa na shekara ya kai euro miliyan 6.41. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Benjamin Sesko ya ci gaba da mai da hankali sosai kan ci gaba taka leda a gasar ƙwallon ƙafar Turai duk da sabunta sha'awar da ƙungiyoyin gasar Saudi Pro League ke yi masa. Cewar Fabrizio Romano, ɗan wasan gaban na ƙungiyar RB Leipzig wanda Arsenal ta daɗe tana sha'awa ya sake jaddada matsayinsa da ya ɗauka a watan Yuni, inda ya yi watsi da duk wani yunƙuri da ya samu daga gasar Saudi Arabia. Wannan matakin na ci gaba da zama daidaiton tsari gare sa. Arsenal ta yi sha'awar ɗaukar sa a bazara, amma ta kasa biyan farashin da ƙungiyar RB Leipzig ke buƙata. Bayan rugujewar tattaunawar, yanzu wakilin ɗan wasan Benjamin Sesko ya fara tuntuɓar wasu ƙungiyoyin gasar Premier League yayin da suke neman zaɓi a Ingila. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni daga ƙasar Jamus sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta karkata akalarta ga ɗan wasan ƙungiyar Arsenal Gabriel Martinelli bayan da yiwuwar cinikin ɗan wasa Leandro Trossard ya yi ƙamari. An danganta ƙungiyar ta Jamus da ɗan wasan Trossard wanda zai shiga shekarar ƙarshe ta kwantiraginsa a Emirates, amma Fenerbahce tana sha'awar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium ɗin. Hakan ya rage yiwuwar komawa ƙungiyar Bayern Munich ga ɗan wasan. A maimakon haka, ƙungiyar Bayern Munich ta mayar da hankalinta ga ɗan wasa Gabriel Martinelli, in ji wani rahoto. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil mai shekaru 24 yana da sauran shekara 2 a kwantiraginsa na Arsenal, kuma ƙungiyar na iya yin tunanin siyar da shi kan maƙudan kuɗaɗe don daidaita kuɗaɗen da take shirin kashewa. Rahotanni sun bayyana cewa Arsenal na dab da siyan ɗan wasa Victor Gyökeres kan fam miliyan 70, yayin da ta kammala ɗaukar ɗan wasa Noni Madueke daga ƙungiyar Chelsea tare da tabbatar da cinikin ɗan wasan ƙungiyar Valencia Cristhian Mosquera. Yayin da ake hasashen kashe kuɗin da Arsenal za ta kashe zai karya katangar fam miliyan 200, ƙungiyar na iya buƙatar takunkumin siyar da 'yan wasa domin daidaita littattafansu na kuɗi. Yiwuwar tafiyar ɗan wasan Gabriel Martinelli zai zama babbar asara ga ƙungiyar ta Arsenal, amma zaucin da club ɗin yake na wasu 'yan wasa da suka haɗa ɗan wasa Eberechi Eze na iya daidaita ƙungiyar tasu. A halin da ake ciki dai, ana ci gaba da sha'awar ɗan wasan Liverpool Luis Diaz daga Bayern Munich ɗin, inda tuni ƙungiyar ta yi watsi da tayin fam miliyan 58 da ƙungiyar ta Bayern Munich ta gabatar. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar Strasbourg kan aron mai tsaron gida wato Mike Penders, in ji Fabrizio Romano. An kammala yarjejeniya kuma ana sa ran za a rufe yarjejeniya a hukumance nan da kwanaki masu zuwa, inda ɗan wasan mai shekaru 20 zai shafa kakar wasa ta gaba a gasar ta Ligue 1. Ana ɗaukar ɗan wasan Penders ɗaya daga cikin masu tsaron ragar ƙungiyar Chelsea, kuma ƙungiyar na kallon wannan matakin a matsayin muhimmin mataki na ci gabansa. Strasbourg za ta ba shi damar samun ƙwarewa ta farko yayin da ƙungiyar Chelsea ta ci gaba da sa ido kan ci gabansa na dogon lokaci. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa Chelsea na sha'awar siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Ajax wato Jorrel Hato, in ji jaridar Talksport. Ɗan wasan baya ɗan asalin ƙasar Holland mai shekaru 19 ya ɗauki hankalin manyan ƙungiyoyi da dama, ciki har da ƙungiyar Liverpool, amma ƙungiyar Chelsea ce ke jagorantar zawarcin ɗan wasan. Hatsarin ɗan wasan Hato shine babban abin da Chelsea ke sha'a, saboda yana iya taka leda a matsayin mai tsaron baya na tsakiya da kuma mai tsaron baya na ɓangaren hagu. Ƙungiyar Chelsea suna neman ƙarfafa tsaron su kuma sun yi imanin Hato zai iya zama ƙari mai muhimmanci a cikin tawagar su. Ana sa ran kuɗin da za a siyar da Hato zai kai kusan fam miliyan 40, duk da cewa Ajax tana ƙoƙarin rabuwa da shi akan farashin da ya kai euro miliyan 60. Har yanzu ba a gabatar da wani tayi ba, amma ana ganin sha'awar Chelsea kan Hato alama ce ta jajircewar su na ƙarfafa hanyoyin tsaron su. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Bayern Munich har wayo ta fara tattauna da ƙungiyar Chelsea domin samun siyan ɗan wasa Renato Veiga, ɗan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Portugal mai shekaru 21, wanda ya nuna cewa yana shirye ya koma ƙungiyar ta Allianz Arena, in ji ɗan jarida Nicolas Sahira. Renato Veiga, wanda yake taka leda a matsayin mai tsaron baya, ya shafa rabi na biyu a kakar wasan da ta gabata a matsayin aro a ƙungiyar Juventus. Chelsea tana kallon sa a matsayin asarar kuɗi kuma a shirye take ta siyar da shi akan kusan fam miliyan 30. Bayern Munich, wacce kwanan nan ta sayi Jonathan Tah, tana kallon Renato Veiga a matsayin mai yiwuwar maye gurbin ɗan wasa Kim Min-jae, wanda har yanzu tafiyarsa za ta iya yiwuwa daga ƙungiyar ta Bayern Munich. A nan kuma za ku yi a baya ƙungiyar Crystal Palace ta nuna sha'awar ta kan ɗan wasan baya na ƙungiyar Arsenal Jakub Kiwior, amma har yanzu babu tabbas ko wannan sha'awar ta kasance mai ƙarfi bayan tafiyar daraktan wasanni na ƙungiyar. A halin yanzu ƙungiyar Crystal Palace na shirin ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar Sporting Lisbon wato Usman Diomande, sai dai idan ba ƙulla yarjejeniya da ɗan ƙasar Ivory Coast ɗin ba. Ana kallon ɗan wasan Jakub Kiwior a matsayin wani zaɓi da zai iya zama madadi ga ɗan wasan wato Usman Diomande, a cewar babban wakilin BBC na ƙwallon ƙafa kenan. Tun lokacin da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Spezia a cikin shekarar 2023 kan kuɗi fan miliyan 20, mai tsaron bayan mai shekaru 25 ya kasance babban ɗan wasa ga ƙungiyar ta Gunners. Jakub Kiwior ya buga Arsenal wasanni 68 inda ya zira ƙwallaye uku, sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye biyar a kakar wasannin da aka kammala. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Arsenal Na daga cikin ƙungiyoyin da za su fantsama tsabar kuɗi a gasar Premier League a bana. Gunners sun riga sun ƙulla yarjejeniya da Kepa Arrizabalaga, Martin Zubimendi da kuma ɗan wasa Christian Norgaard da kuma ɗan wasa Noni Madueke, kuma ana shirin ɗaukar wasu 'yan wasan. Ƙarin 'yan wasa kuma za su iya fita don neman zaɓuɓɓuka da dama a wasu ƙungiyoyi. Gunners a buɗe suke domin amsar tayi domin siyar da wasu 'yan wasan nasu. Tawagar arewacin London ɗin a buɗe take domin siyar da ɗan wasa Kyle da kuma ɗan wasa Albert Sambi Lokonga da kuma ɗan wasa Fabio Vieira da kuma ɗan wasa Reiss Nelson, waɗanda duk suka shafe kakar wasan bara a matsayin aro. Arteta kuma a shirye yake ya ƙyale ɗan wasa Alexander Zinchenko idan tayin da ya dace ya zo ga ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ukraine ɗin. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Bayern Munich ta gabatar da wani tsari na musamman kan ɗan wasan Liverpool, wato Luis Diaz. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Colombia mai shekaru 28 ya zama babban abin da ƙungiyar Bayern Munich ɗin ke nema, kuma tayin su na farko a hukumance ya isa a ranar Talata da ta gabata. Tayin ya kai na euro miliyan 68, kuma a nan take zakarin na gasar Premier League suka yi watsi da tayin. Liverpool tana daraja ɗan wasan Luis Diaz sama da euro miliyan 80. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Porto yana cikin watanni 24 na ƙarshe na kwantaragen sa a Anfield, kuma kawo yanzu babu wata alama tsawaita yarjejeniya, kuma ɗan wasan Luis Diaz ya bayyana wa club din cewa yana son barin ƙungiyar. Wani ƙarin rahoton kuma ya bayyana cewa Liverpool na zawarcin ɗan wasan Rodrigo. Majiyar ta ce Liverpool za ta aika da babban wakili, wato Pini Zahavi, zuwa Madrid a cikin kwanaki masu zuwa don samun cikakkun bayanai game da yiwuwar cinikin. Real Madrid ta ɗora wa ɗan wasan Rodrigo farashin euro miliyan 100 wanda aka cire daga 'yan wasan farko na ƙungiyar Xabi Alonso. Yunƙurin ɗauko Rodrigo zuwa Liverpool ya dogara ne kan abin da zai faru da ɗan wasan Luis Diaz. Ɗan wasan gefen wanda ya shaida wa Liverpool cewa yana son barin ƙungiyar, inda ƙungiyar Bayern Munich ta matsa ƙaimi wajen ganin sun ɗauke shi. Liverpool ta yi rashin ɗan wasan ta Diogo Jota a wani hatsarin mota. Rasa ɗan wasan Luis Diaz a kasuwar musayar 'yan wasa shi ma hakan yana nufin suna buƙatar sabon ɗan wasan gaba kamar Rodrygo Goes. Bayern Munich kuma ta mayar da hankalinta kan ɗan wasan Real Madrid Rodrigo, yayin da neman sabon ɗan wasan gefe na hagu yasa suke fuskantar ƙalubale. Bayan tayin euro miliyan 67 da ta yi ga ƙungiyar Liverpool akan ɗan wasa Luis Diaz, amma kuma ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta bayyana cewa ɗan wasan Colombian ba na siyarwa bane ba. Bayern Munich yanzu na neman wasu zaɓin 'yan wasan. A cewar jaridar Sport, Bayern Munich ta yi tambaya game da ɗan wasan Rodrigo mai shekaru 24 wanda yake da kwantaragi da ƙungiyar Real Madrid har zuwa shekarar 2028, saboda ƙarancin rawar da yake taka a ƙarƙashin sabon koci Xabi Alonso. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil na samun tayi zuwa ƙungiyar ta Bayern Munich. Sai dai tattauna game da ɗan wasan ta kasance mai muhimmanci, amma kuma ba duka masu yanke shawarar ƙungiyar Bayern Munich ne suka gamsu da yiwuwar siyan ɗan wasan ba. A wannan matakin ba a la'akari da batun siyan ɗan wasan a matsayin fifiko, yayin da club ɗin ke ci gaba da sha'awarsa, amma abin da suka fi mayar da hankali shine karkata zuwa ga wasu 'yan wasa, ciki har da ɗan wasan ƙungiyar Stuttgart Nick Woltemade, wanda ƙungiyar Bayern Munich ta bayar da tabbacin bayar da garantin za ta biya euro miliyan 40 a makon da ya gabata domin ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar beIN Sport, ƙungiyar Fenerbahce ta shirya tsaf domin ɗaukar ɗan wasa Marcus Rashford akan euro miliyan 40 a wani gagarumin yunkuri na kawo ɗan wasan ƙasar Ingila zuwa Turkey. Sai dai mai yiwuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turkey za ta ji takaici, inda rahotanni suka ce Rashford na tunanin koma ƙungiyar Barcelona ne kawai idan ya bar ƙungiyar Manchester United a bazara. Fenerbahce ta aika da wakili zuwa Ingila domin buɗe tattauna da ƙungiyar ta Manchester United da kuma ɗan wasan Rashford da fatan shawo kan ɗan wasan ya canza shiga. Duk da matakin da suka ɗauka, ɗan wasan da alama ya mayar da hankali ne wajen ganin ya koma Camp Nou. Barcelona a nata ɓangaren har yanzu bata mika ta yi a hukumance domin ɗaukar ɗan wasan ba. A nan kuma za ku ji cewa komar tauraron ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Marcus Rashford zuwa ƙungiyar Barcelona ta gamu da kakkausar suka daga tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United ɗin, wato Teddy Sheringham, wanda ya yi imanin cewa ɗan wasan gaban bai sami 'yancin yin irin wannan matakin ba. Rashford, wanda ya miƙa buƙatar barin ƙungiyar Old Trafford a bazara, ana alakanta shi da ƙungiyar ta Spaniya bayan nasarar zaman aron da ya yi a ƙungiyar Aston Villa. Rashford mai shekaru 27 ya shafa shekaru 10 tare da ƙungiyar Manchester United, inda ya zira ƙwallaye 138 a wasanni 426 da ya fafata. Sai dai bayan sun yi taho mu gama da kocin ƙungiyar Ruben Amorim, an ba da shi zaman aro zuwa ƙungiyar Aston Villa a watan Janairu, inda ya zira ƙwallaye huɗu kuma ya bayar da ƙwallaye shidda aka zira a wasanni 17 da ya buga. Duk da hasashen da ake na cewa Aston Villa za ta biya fan miliyan 40 domin siyan sa na dindindin, kulob din ya yi watsi da shi bayan rashin samun gurbin shiga gasar cin kofin zakarun Turai a ranar ƙarshe ta kakar wasa ta bana. Abin kuma tabbas ya bar ɗan wasan Rashford a cikin rudani, tare da fitowar ƙungiyar Barcelona a matsayin makoma, musamman bayan ɗan wasan ƙungiyar Athletic Bilbao Nico Williams ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Athletic Bilbao bayan ya tabbatar da ƙara sa hannu a wata yarjejeniya. Rashford ya bayyana karar cewa yana son barin Old Trafford, amma kuma Sheringham, babban jigo a nasarar lashe kofunan da ƙungiyar Manchester United ta yi a shekarar 1999, ya nuna rashin jin daɗin sa game da halin da ɗan wasan gaban yake a ciki. Da yake magana da jaridar Sky Bet, Sheringham ya ce, "Idan ka tantance inda Rashford yake a matsayinsa na ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa, ka yi ƙoƙari a matsayinka na matashi don samun matsayi mafi girma da buga wasa ƙungiyoyi irin su ƙungiyar Manchester."
United. Sheringham ya kwatanta halin da Rashford ke ciki da ficewar ɗan wasa Aubameyang daga ƙungiyar Arsenal. "Ina fatan Rashford ba zai samu yunkurin da yake nema ba. A ra'ayina, idan ka tashi daga ƙungiyar Manchester United zuwa ƙungiyar Barcelona, wannan mataki ne wanda bai cancanta ba," in ji tsohon ɗan wasan Sheringham. To jama'a, yanzu zamu doshi ɓangaren gasar La Liga gadan-gadan, inda anan za ku ji cewa ina masu bibiyar yanda wasanni ke tafiya idan ana wasa, misali kamar wanda ya zira ƙwallo da kuma wanda ya bayar da ƙwallon aka zira, da kuma batun da ya shafi sauya wurin 'yan wasa, kai har ma da sanin yaushe ne da wani lokaci ne ƙungiyar da kake goya ma baya za ta buga wasa na gaba. Kawai ku garzaya comment section ɗinmu domin sauke wannan manhajar, domin mun aje muku link ɗin. Kuma ƙarin wani abun farin cikin application ɗin, zai baka damar kallon wasa, wato kamar zamu iya cewa highlighting kenan, ta yadda aka zura ƙwallayen da aka zura a wasan. Kawai ku je comment section ɗinmu domin sauke wannan manhajar kai tsaye. Kuma wannan manhajar ba ta rena data kuma ba ta shan data. Tabbas masu sauraron, muna tabbacin cewa za ku ji daɗin amfani da wannan manhajar, domin mu ma kanmu da ita muke amfani. Wakilin ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Jules Kounde, Jonathan Kebe, ya gana da Deco kwanan nan, inji jaridar Sport. Daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona ya so tattauna yiwuwar sabunta kontragin Bafaranshin da kuma rawar da yake taka a ƙungiyar a halin yanzu. Wannan ita ce ganawa ta huɗu tsakanin Deco da wakilin Kounde kan tsawaita kontragin, yayin da yarjejeniyarsa za ta ƙare a ƙarshen watan Yunin shekarar 2027. Barcelona dai ta tattauna yiwuwar baiwa ɗan wasan bayan ƙarin albashi a sabon kontraginsa, amma har yanzu ba a kammala yarjejeniyar ba. Kounde ya kasance ɗan wasan ƙarfe a Barcelona a kakar wasan da ta wuce, inda ya buga wasanni 53 kuma ya bada gudunmuwar ƙwallaye huɗu, sannan kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye takwas. A nan kuma za ku cewa Barcelona ba da niyyar rasa ɗan wasan ta Ferran Torres nan ba jimawa ba, kuma tana shirin tsawaita kontraginsa, in ji jaridar Mundo Deportivo. Barcelona tana daraja ingancin ɗan wasan gaban na Spain da irin tasirin da ya tun zuwan koci Hans Flick. Duk da cewa yarjejeniyar Ferran Torres ba za ta ƙare ba har sai ƙarshen watan Yunin shekarar 2027, Barcelona na shirin tsawaita yarjejeniyar na tsawon shekaru 2 har zuwa shekarar 2029. Duk da haka, ba za su iya aiwatar da tsawaita wa'adin ba tukuna saboda matsalolin tattalin arziki da ke cikin club ɗin da kuma abubuwan da suka saka a gaba a yanzu. Ferran Torres ya buga wa Barcelona wasanni 45 a dukkanin wasan da suka buga a kakar wasan da ta wuce, inda ya zira ƙwallaye 19 sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye bakwai. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Gerard Martin har yanzu yana jin cewa rashin nasarar da ƙungiyar Barcelona ta yi a hannun ƙungiyar Inter Milan abin takaici ne a kakar wasan da ta wuce, domin ɗan wasa Denzel Dumfries ya yi masa keta a wasan da ƙungiyar ta Italiya ta yi nasara a kansu. Dan wasan ya ce, "A gare ni wannan wasan yana ɗaya daga cikin mafi kyawu na, duk da cewa ƙungiya ta ta yi rashin nasara, na gamsu da yadda na taka leda. Kara da na yi da ƙungiyar Borussia Dortmund shi ma wani wasa ne da nake tuna. A gare ni ya kasance abin kunya, kuma ina sake kunna yadda abin ya kasance domin kallo sau da yawa. Ina son in tabbatar da abin da na fuskanta a wannan lokaci, kuma har yanzu na imani da cewa kuskure ne alƙalin wasa yi domin an man kita." Dan wasan bayan na ƙungiyar Barcelona Gerard Martin ya watsa ruwa mai sanyi akan jita-jitar da ake yada a kafafen yada labarai game da shi, inda ya ce, "Ban sani ba ko waɗannan labaran gaskiya ne. Idan sun kasance gaskiya, da yanzu wani ya bani labari," in ji dan wasan. "Ina farin ciki a Barcelona, ba na son zuwa ko ina muddin koci da ƙungiyar sun amince da ni, ba zan iya neman ƙarin wani abu ba." Dan wasan bai damu ba lokacin da aka tambaye shi game da gasa a cikin ƙungiyar dan neman gurbi tare da wasu 'yan wasan da ke buga wasa a gurbin shi suna taka leda, kuma kulob din yana neman wasu. Dan wasan ya ce, "Na natsu game da lamarin, gasa wani ɓangare ne na ƙwallon ƙafa kuma yana taimaka ma kowa domin ya inganta." A nan kuma za ku yi cewa Real Madrid ta dakatar da tattauna tsawaita kontragin Vinicius Junior a yanzu. Los Blancos ba za ta sake tattauna da wakilin dan wasan dan asalin ƙasar Brazil din a yanzu ba, kuma za ta tsaye da komai har zuwa kakar wasa ta gaba. Kontragin Vinicius Junior zai ƙare ne a ƙarshen watan Yunin shekarar 2027, kuma a halin yanzu club din ya nutsu kan makomarsa. An bayar da rahoton cewa ɗan wasan Brazil din yana neman euro miliyan 30 a duk shekara don sabon kontraginsa da suka hada da albashi da kuma kuɗin sa hannu. Tuni dai ƙungiyar Real Madrid ta bayyana karar cewa ba za ta biya Vinicius Junior albashi mafi tsoka fiye da Kylian Mbappe ba kan sabon kontragin nasa. Dan wasan na Brazil ya fuskanci rashin nasara a gasar cin kofin duniya na kungiyoyi na shekarar 2025, inda ya ci ƙwallo ɗaya kacal a gasar. A nan kuma za ku cewa Real Madrid na son inganta tsaronta ta hanyar siyan Ibrahima Konate a bazara, in ji jaridar Diario AS. Sai dai kuma Liverpool ba za ta siyar da ɗan wasan Konate ba a yanzu, duk da kontraginsa zai ƙare a shekara mai zuwa. Liverpool na neman kuɗi euro miliyan 50 kan Konate idan zai tafi a wannan lokacin. Liverpool na tunanin cewa Konate ya fi wannan daraja, amma saboda yanayin kontragin sa ne yasa suke neman wannan kuɗin euro miliyan 50. Majiyoyi sun yi ikirarin cewa Liverpool ba za ta sami fiye da euro miliyan 25 kan Konate ba, saboda suna cikin haɗarin rasa shi a kyauta cikin watanni 11 masu zuwa. Jaridar ta AS ta ikirarin cewa yarjejeniyar da Konate ba ta da alaka da sha'awar Liverpool kan Rodrigo. Dukkan ƙungiyoyin biyu suna da kyakkyawar dangantaka tsakaninsu. A nan kuma za ku ji cewa golan ƙasar Ukraine wato Andriy Lunin na iya barin Real Madrid a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. Ƙungiyar Villarreal tana zawarcin gogaggen mai tsaron gidan, kuma Lunin yana cikin manyan 'yan takarar da ƙungiyar ke so. Tuni dai ƙungiyar Villarreal suka tuntuɓi ƙungiyar Real Madrid game da yiwuwar yarjejeniyar lamuni ga ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ukraine ɗin, amma kuma tattaunawa ta kasance ƙalubale. Villarreal kuma tana sa ido kan wasu masu tsaron gida, musamman ɗan wasa Pau Lopez, amma domin komawar tsohon mai tsaron ragar na ƙungiyar Roma ƙungiyar su, da farko zai buƙaci soke kwantiraginsa da ƙungiyar Toluca ta ƙasar Mexico. Bugu da ƙari, Real Betis ita ma an ruwaito tana zawarcin Lopez ɗin. A kwanan baya Lunin ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar Real Madrid har zuwa shekarar 2030, amma bayan Thibaut Courtois ya koma taka leda bayan ya murmure daga raunin da yake fama da shi, ɗan ƙasar Ukraine ɗin ya rasa matsayinsa na ɗaya. A kakar wasan da ta gabata ya buga wasanni 14 a matakin club ɗin. A nan kuma za ku ji cewa an yi nasarar yi wa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Madrid Jude Bellingham aikin tiyata don magance raunin da ya samu a kafaɗarsa ta hagu. Likitoci Manuel Leyes da kuma Andrew su ne suka gudanar da aikin a birnin London ƙarƙashin kulawar ma'aikatan lafiya na Real Madrid. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya shafe kusan shekaru 2 yana jinyar raunin, inda ya buga wasanni fiye da 100 da Real Madrid da kuma tawagar ƙasarsa Ingila. Bellingham ya jinkirta tiyatar ne don halartar manyan gasanni irin su Europa na shekarar 2024 da gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, amma ciwon mai tsanani ya sa aka yanke shawarar yi masa aiki bayan gasar cin kofin duniya na kwanan nan. Ana sa ran Jude Bellingham zai yi jinyar makonni 10 zuwa makonni 12, wanda hakan ke nufin ba zai iya buga wasanni takwas na farko na gasar La Liga da za a yi a kakar wasa ta bana ba, da kuma muhimman wasannin gasar cin kofin zakarun Turai na matakin rukuni. Real Madrid za ta dogara da sauran 'yan wasan tsakiya don rufe rashin lafiyarsa yayin da suke fatan samun cikakkiyar lafiyarsa. A nan kuma za ku ji cewa jaridar AS ta rawaito cewa Real Madrid na shirin rabuwa da ɗaya daga cikin 'yan wasanta na baya na hagu a kakar wasa ta bana, inda ɗan wasa Ferland Mendy da kuma Fran Garcia yanzu haka suna kasuwa bayan zuwan ɗan wasa Alvaro Carreras, yayin da 'yan wasan uku ke fafata a wuri ɗaya. Ƙungiyar na neman ganin ta warware matsalar nan da wata ɗaya da rabi mai zuwa, kuma akalla dole ne ɗaya daga cikin su ya tashi ya bar ƙungiyar. Kamar yadda abubuwa ke tsaye, Mendy shine wanda ya fi dacewa ya bar ƙungiyar. Dan wasan bayan mai shekaru 30, wanda kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2027, ya yi fama da rauni a duka kakar wasan da aka kammala, inda ya buga mintuna 11 kacal a cikin kwanaki 125 da suka wuce. Ya ziyarci ɗakin jinya sau huɗu a kakar wasan da ta gabata, kuma matsalolin lafiyarsa da ke faruwa sun rage darajarsa a kasuwar Turai. Real Madrid na son sauraron tayin ɗan wasan Mendy akan kusan euro miliyan 14, wanda ke nuna tarihin shekarunsa da rauninsa ya sa kasuwar tasa ta koma ba. Duk da ƙarancin sha'awa daga ƙungiyoyin Turai, ƙungiyar ta ƙasar Spain ta ci gaba da fatan sha'awar ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia ta dawo a kansa, wacce ta bayyana shekaru 2 da suka gabata. Saɓanin haka, ɗan wasa Fran Garcia ya ga darajarsa ta hauhawa bayan da ya taka rawar gani a gasar cin kofin duniya, inda ya taka rawar gani a kowane minti ɗaya a ƙarƙashin koci Xabi Alonso, inda ya taimaka a wasan da suka doke ƙungiyar Pachuca da kuma zura ƙwallo a ragar ƙungiyar Borussia Dortmund. Ayyukansa sun wuce yadda ake tsammani, kuma a yanzu yana samun sha'awar ƙungiyoyi a duka faɗin Turai. Garcia, wanda shi ma yana da kontragi har zuwa shekarar 2027, yana da darajar euro miliyan 18, amma Real Madrid za ta yi tunanin sayar da shi ne akan kuɗi sama da euro miliyan 25, kuma za ta iya neman har euro miliyan 30 idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a halin yanzu da kuma yiwuwar sake siyar da shi. Bayan da yake da kasuwa mai ƙarfi fiye da ɗan wasan Ferland Mendy, Garcia yana ba da zaɓi mai ban sha'awa ga kulob ɗin da ke neman cikakken ɗan wasan baya na hagu. Duk da cewa babu ɗan wasan da ya yi niyyar barin ƙungiyar, Real Madrid ta ƙudiri aniyar sallamar ɗaya daga cikin su kafin a rufe kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa ta bana. Har ila kulob ɗin bai yanke hukuncin ajiye dukkan 'yan wasan bayan uku na hagu ba a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Real Madrid David Alaba na fuskantar ƙalubale da rashin tabbas a cikin ci gaba da fama da rauni da yake fama da shi tun daga ƙarshen shekarar 2023. Alaba, wanda ya koma Real Madrid a shekarar 2021 daga ƙungiyar Bayern, cikin sauri ya zama jigo a fagen tsaron ƙungiyar, kuma ya taka rawar gani a gasar cin kofin zakarun Turai da suka lashe karo na 14. Amma kuma tun lokacin ya samu rauni a cikin watan Disamba shekarar 2023. Aikinsa a kulob ɗin tun lokacin ya kasance cikin rikice-rikice. Dan wasan mai shekaru 33 ya dawo a taƙaice a watan Janairun shekarar 2025, amma ya buga wasanni 14 kacal, jimilla a mintuna 601, kafin wani raunin a watan Afrilu da kuma raunin da ya samu a lokacin atisayen gasar cin kofin duniya na FIFA ne ya sake yin waje da shi. Rashin sa ya zo daidai da yadda Real Madrid ta sake yin gyaran fuskar tsaron gidanta a ƙarƙashin koci Xabi Alonso, inda 'yan wasa irin su Rudiger, Militao, Hudson da kuma Raul Asensio suka ci gaba da kasancewa, yayin da matasa masu hazaƙa irin su John Martinez suka fito. A fannin kuɗi kuwa, kwangilar ɗan wasan David Alaba za ta ƙare zuwa watan Yuni shekarar 2026 da kuma albashi mai tsoka wanda aka kiyasta akan euro miliyan 12.5 a duk shekara. Yana kawo damuwa sosai ga kulob ɗin, musamman idan aka yi la'akari da takaitaccen gudunmuwar da yake bayarwa a filin wasa a yanzu. Duk da haka, ya kasance mai daraja a cikin tawagar da kuma cikin magoya bayansa. Real Madrid na iya la'akari da zaɓi don sauƙaƙa tafiyar ɗan wasan David Alaba a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa don rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa a albashi da kuma 'yantar da ƙungiyar. Duk da haka, mai tsaron bayan ya ƙudiri aniyar ganin ya cika kwantiraginsa, kuma yana da burin ya dace da gasar cin kofin duniya na Shekarar 2026 da ƙasarsa Austria, wani muhimmin ci gaba ga tarihinsa na ƙasa da ƙasa tare da ƙasarsa Austria kenan. Kulob ɗin da ɗan wasan yanzu suna fuskantar wani aiki mai kyau na daidaitawa, ko yin ta kan cikakkiyar murmurewa daga raunin da ya faru da shi, ko kuma yin shirin komawa ba tare da ɗaya daga cikin manyan shugabannin tsaron da suka taɓa yi ba. Halin Alaba ya ƙunshi yaƙi na sirri da kuma ƙalubale ga Real Madrid yayin da suke neman sake gina ƙungiyar tasu.
Ina masu bibiyar yadda wasanni ke tafiya idan ana wasa, misali kamar wanda ya zira ƙwallo da kuma wanda ya bayar da ƙwallon aka zira, da kuma batun da ya shafi sauya wurin 'yan wasa, kai har ma da sanin yaushe ne da wani lokaci ne ƙungiyar da kake goya ma baya za ta buga wasa na gaba. Kawai ku garzaya comment section ɗinmu domin sauke wannan manhajar, domin mun aje muku link ɗin. Kuma ƙarin wani abun farin cikin application ɗin zai baka damar kallon wasa, wato kamar za mu iya cewa highlighting kenan, ta yadda aka zura ƙwallayen da aka zura a wasan. Kawai ku je comment section ɗinmu domin sauke wannan manhajar kai tsaye. Kuma wannan manhajar ba ta rena data kuma ba ta shan data. Tabbas masu sauraron, muna tabbacin cewa za ku ji daɗin amfani da wannan manhajar, domin mu ma kanmu da ita muke amfani.
To jama'a masu sauraron mu, tabbas labaran namu a nan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.